Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Barkamu kuma da sake kasancewa a cikin wannan littafi namu mai suna Ɗan Nazi'a, ci gaban Gidan Goro, kashi na ɗaya. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Muna godiya sosai da goyon baya da kuke bamu a bisa shirye-shiryen da muke kawo muku a koda yaushe. Mun gode da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. ‘Yan uwa, kafin mu fara wannan labari bari mu ɗan waiwaya baya kaɗan akan inda aka tsaya a littafin da ya gabata, wato Gidan Goro. Nabila ce ta hauro za ta ɗauki wayarta, a kafafunta ne suka fara rawa, jikinta ya ɗauki ɓari. Tsoro ya shige ta, a hankali ta koma inda ta fito, ta fusgo hannun Asad suka taho tare, shi ma ya gani da idonsa. Inna lillahi suka ji Nabila tana furtawa tare da kuka gaba ɗaya. Ta ce, na shiga uku Nazi'a, ba dai da Ashimur kuke soyayya ba, me zan gani? Ina ilimin naku na addini? Anu ya durƙusa ta kai ƙasa. Asad ya ce, ga babban mara tarbiyya. Anu zai yi magana Asad ya kwashe shi da mari har sau uku. Nabila ta zauna tana kuka, Nazi'a cikin kuka ta ce, ni wallahi an cuce ni da kuka bari muka shaƙo. Nan take Nabila ta fusgi Nazi'a suka tafi gida suna ta kuka. Abba ya gansu sun zo ya ce, ko kuma lafiya? Abba ya tambaya. Nabila tana kuka ta sanarwa Abba komai, hankalin Abba ya tashi, nan take sume a wajen sai da aka kwara masa ruwa sannan ya farfado. Asad ne shi ma ya shigo gidan tare da Annur jikinsa a sanyaye. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba a nan ne muka tsaya a littafin Gidan Goro. Yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba da ci gabansa, wato Ɗan Nazi'a. Sai ku shirya shan dariya ko kofi uku uku ne. A zaune suke a gaban Abba sun yi jigon-jigon, gaba ɗaya sun yi shiru. Hajiya Binta ta ce, gaskiya abin babba ne, ya kamata a yi wani abu. Haba Nazi'a, da girmanki, idan shi yaro ne aiki kin fi Annur hankali, bai kamata ba. Abban ya ɗaga wa Hajiya Binta hannu, idansa ya yi jajir ya ce, ba ruwanki Hajiya, ni ne da laifi. Ban taɓa zata haka za ta faru ba, shi yasa aka ce ita gaskiya ɗaya ce, daga kinta kuma sai ɓata. Nabila Abba ya kira sunanta, a hankali ɗagowa ta yi tana kallon Abba, idan ta jige-jige da hawaye ta ce, na'am. Abba ya ce, ki haƙuri Nabila da abin da zan faɗa, ke ba ‘yata ba ce. Abba ya furta cikin kuka, daga ni kowa ya san ba wasa a maganar Abba. Nabila hawaye na zubo mata tana dariyar yaƙi irin ta zarewa, duk ta ce ta ce, Abba kana nufin ummata ba mamata ba ce? Abba ya ce, haka ne Nabila. Nazi'a da Annur so ya rufe musu ido, suna tausayin Nabila sannan kuma suna murna akwai aure a tsakaninsu. Kallon juna suka yi tare da kashewa juna ido irin na ruwa tasha. A ranar wasa da ya dalla musu ganin za su yi murmushi ma, Abba ne ya share hawayensa sannan ya ci gaba da cewa, haka Nazi'a ma ba ‘yata ba ce. Nazi'a ta zaro ido ta ce, Abba kai ni fa wallahi ban gane ba, me ake nufi? Da za ka ce ni ba daga ‘yarka ba ce, to daga sama ta huɗu ko ta biyar na faɗo, ni Allah kai ne babana na jini. Abba ya murmushin takaici ya ce, Nazi'a kenan, ba na wasa da ke, kin sani na fi wasa da Nabila, amma kin ga ta san gaskiya ba ta masa ba. Kowacen ko hanyar da na same ta daban, babu ma yanda za a yi kwaɗa jini sai ko ikon Allah. Nabila tana ta rusa kuka ta ce, amma Abba ai muna kama da Nazi'a, kuma ai ina da wayo aka haifi Nazi'a, ya aka yi ban sani ba. Kwantar da hankalinki Nabila, zan warware muku yadda na samu kowace a cikinku.
Asad kasa jure jin hakan kukan masoyiyarsa ya riƙe hannunta yana mata magana kasa-kasa. Najiya kuwa tsabar gigicewa da ta yi ta ga fa da gaske ne, zumbur ta miƙe kamar wacce aka tsira mata allura ta ce, taɓu ta walbalo a ta ce. Kafin ta ƙarasa, Annur ya sa hannunsa mai laushi ya rufe mata baki tare da cewa, ke so kike a hana ni aurenki, ki nutsu gaban surukanki kike, kin san momi dai. Asad yana jin su bai kula su ba, yana ta ba Nabilan haƙuri. Abba ya ce, ku nutsu zan warware muku, ai ko ba ku san komai ba. Nabila, ni ne na baki labari na da kaina idan baki manta ba, ina kuma yawan faɗa miki ni ne na karɓi haihuwarki da hannuna. Nabila ta ce, eh Abba. Ya ce, to duk labari na da kika ji gaskiya ne, amma wanda ya zo kan na haihuwarki ba gaskiya ba ne. Aisha matata ce, wacce kike tunani ita ce mahaifiyarki, har nake ce miki kuna kama da ita, kawai don ki ji daɗi ne, kuma kin santa da wayanki, ita ma kyakkyawa ce, ‘yar Fulani kamar ita ta haife ki. Ina so ki tuna ‘yan uwan Aisha da suke rage wanda kike tunanin ‘yan uwanki ne, suna zuwa wajenki ko suna sauraron ki? Nabila ta ce, a'a Abba, shi yasa ma bana zuwa ƙauyensu, sai dai idan kai ne ka je da ni na yini ɗaya mu dawo. Abba ya ce, alhamdulillah, su ma shaida ne ba ni na haife ki ba, roƙon su ne kawai kar su furta miki. Haka su inno dangi na su ma sun sani Nabila, shi yasa kika ga suna yawan yi miki faɗa haka kawai in dai sun zo. Safiya kuma ita ma bata sani ba saboda sanda na aure ta duk kuna nan gaba ɗaya. Kuna gabana. Nabila, lokacin da Aisha matata ta samu ciki muna murna, ta ƙwalla faranta a kan cikin, ni kuma ganin likita ya ce mace ce a cikinta ban damu ba saboda ni haihuwa ba ta dame ni ba. Allah da ya yi ni wallahi ban taɓa jin na damu da na haihu ba, ban san dalili ba. Amma da matata ta samu na san Allah ne ya bata, ban damu ba har cikinta ya isa haihuwa. Wata rana da sassafe na ta fara naƙuda, ganin tana shan wahala na fita nemo motar da za a kai ta asibiti. Lokacin motoci ba su yawaita ba, sai ka je babban titi. Na je ina tsaye ina jiran mota lokacin muna Marabar Jos kusa da wasu gonakin Fulani. Na hango wasu su huɗu maza, uku mace ɗaya suna faɗa, kowa da sanda a hannun shi, ga shanu da yawa kusa da su. Macen kuma tana ƙasa tana kuka, ta haifi ‘yarta mace a wajen. Su mazan suna ta faɗa, ita kuwa tana gefe tana gyara kanta da ‘yarta da ta haifa. Har cibi da komai ita ta yanke da kanta, ta gyara ‘yarta tare da naɗe ta a wani sabon zani. Lokacin wannan Fulani ɗaya ya zara wuƙa ya farwa wani tsoho a ciki, nan take dattijon ya mutu. Matar nan ta fashe da kuka tana neman agaji. Ni ya shi ne ƙarfin hali, kin sani wata rana da jarumta na tafi ceto. Ina zuwa ɗan Fulani nan ya dunkula hannu ya makar da ni, nan na zube a ƙasa sunan ne ban san me ya faru ba, sai farkawa ne na gani a yashe a wajen. Ga jaririya nan a kusa da ni tana ta tsala kuka. Sannan ga gawar dattijon nan, ita ma matar da ta haifi ‘yarta. An caccaka mata wuƙa a ko'ina, amma matar nan na je tana min magana ba ta jin Hausa sai Fulatanci. Tana ta yaransu. Hashimu kuma gashi ɗan Fulani amma ya watsar da yare, ba wani ji nake yi ba. Bayan haka ma ba Fulatancin nasu da bambanci da namu. Abinda na tsinta na ji da Hausa tana barbartawa tana cewa, mutanen kudu ne mu, an kashe mu, ‘yata guda ɗaya a duniya na baka, kar ka bari ta yi maraicin uwa, ‘yan uwanta da kowa suna kudu. Ina tambayar ta ina ne kudu sannan ina mijinta, amma nan rai ya hannun shi. Wannan dattijon ina tunanin mahaifinta ne, watakila mahaifin yarinyar yana garinsu. Tsoro ya sa na ɗauki jaririyar ba wanda ya gani na gudu tare da komawa gida. Ina zuwa na iske matata ta haifi ‘yarta mace, amma ta zo ba rai sakamakon ba a kai ta asibiti ba, har yarinyar wahala ta sa ta zo ba rai. Ganina da jaririya ya tashi hankalin matata, amma da na zauna na ba ta labarin komai. Allah sarki Aisha, sarkin haƙuri, ka ji waliyya, Sai ta yi murmushi ta ce kawai abin ne matacciyar ‘yarta. Cikin sirri ta karɓi wannan da amana, amma ta faɗa wasu shaƙiƙanta da danginta na gaskiya saboda halin rayuwa ko mutuwa. Sannan a roƙe su kar su faɗa wa jaririya ko da kuwa a ci ta girma. Haka kuwa danginta da dangin matata muka samu mutum biyu masu hankali da sirri, muka sanar musu suka amince. Shikenan ranar suna aka yanka katon raguna har biyu, aka raɗa wa jaririya suna Nabila. Na yi ƙoƙarin neman ina ne kudu don na nemo miki danginki Nabila, amma ba zan gane ba. Dole ba mu da zaɓi, na muka riƙe ki na amana tun daga wannan lokacin. Allah ya sa mana son ki Nabila. Ban yi abin da nake so ba kamar ki, ban ji abin da nake so ba kamar ki a duniya. Na san ko da na samu na ciki na zai wahala na so shi kamar yadda na so ki, amma ƙarshe na dawo talaka, ba zan iya nema ba sai ke ki nemowa kina ciyar da mu. Sannan rashin sanin darajar haihuwa ita ta sa na yi wa sarere da tarbiyyarki, sai matata ce yake ƙoƙari. Haka dai Allah bai sa mun san ki ba, wallahi gidan raino zan kai ki Nabila. San ki ne yasa na riƙe ki, kun ga ikon Allah da na kowa. Ɗa na kowa ne, ban san haihuwa sai kuma Allah ya hana ni, ya kuma bani na wasu na raina. Wannan shine idan kake sharar masallaci sai ka yi na kasuwa. Nabila ta sake fashewa da kuka, ni yanzu ina ne kudu? Ta tambayi Asad, ya ce sai dai arewan mu ɓangaren Ibo. Nabila ta ce kuka ta ce ni Fulani ba Fulatina ce, ba haka ba ne ɗan zamani. Ba ɗan zamani ba ne. Ta juya tare da kallon ɗanta Amir ta ce, kai ina ne kudu? Amir ya ce a tun da daɗi bai sani ba, ni ina zan sani momi, dama na nazi'a ne maybe kwakwalwata ta tafi sacin. Za mu je gida ne wallahi sai na zane ka yau tunda baka da mutunci, cewar Nabila za ta zane Annur abin da ya ninka ta sau biyu a girma. Nazi'a ta dawo tsakiya ta zauna ta ce an zo layi kaina yanzu a bar bismillah, ta furta tana goge hawaye. Abe ya daga kai sama yana goge nasa shi ma da babbar riga ya ce lokacin da Nabila ta yi girma sosai da shekaru masu yawa da hankalinta, sannan matata ta haɗu da ciwon ƙoda har ya taɓa mata zuciya, cikinta ya dinga girma saboda cutar da take. Sai Nabila ta dinga murna tana cewa ummanta ta kusa haihuwa, bayan ta san muna zuwa asibiti amma bata san me muke zuwa ba ganin likita akai-akai. Sai muka bar ta cewa aka kawai da take ta zama muke ta zaman mu a bariki ne wanda ya damu da rayuwa ba wanda ya damu da rayuwar wani, dangina kuna ba gani na suke da mutunci ba. Aisha ta ce cutar nan ba za ta taɓa tashi ba Hashimu, Nabila nake ji maraici zai same ta. Na ce ki haƙuri, Allah na nan. Wata rana cikin dare ciwon Aisha ya tashi sosai, na fita da sauri nan zan kira wani abokina wanda ke da ƙaramin mota ya zo ya kai ta asibiti. Ina fita cikin daren na ga jaririya a bakin tasha cikin kayanta na saƙi na 'yan Fulani, an sa ta a cikin kwali tana ta kuka. Kusa da gidana ƙarfin hali ne na duba na ga har da takarda an sa kuma an rubuta. Duk wanda ya tsince ta da iyayenta ba 'yar shege ba ce, mutanen arewawa na can dab da Nijar, don Allah a riƙe min ita da amana, sunanta Nazi'a. Kallon Nazi'a ne na ji ta shiga raina ita ma, sai na ɗauko ta a cikin kwalinta na kawo matata Nabila. Nabila, idan ba za ki manta ba a lokacin kina tunanin umman ki naƙuda take yi, kina ta kuka cikin dare nan kina tsakar gida kina jira na. Na kawo mota mu tafi asibiti, amma da na dawo yanayi. Nabila ta lula tunani ta ce, Abba iyakan ka ka leko da shi cikin gidan ka ce ba za ka kawo mota ba sai na daina kuka. Na koma ɗakin ka na kwanta sannan ka dawo mu tafi, kuma lokacin na shige ɗakin ka saboda na matsu a kai Umma asibiti. Abba ya ce to lokacin na wuce da na a ɗakin ummanki Dan ganina da ta yi da jaririya duk tana wani hali sai da ta tambaya. Amma na ce sai mun dawo zan ba ta labari. Jaririyar na fito da ita na kira ki na ce ummanki ta haihu. Ki ƙara dinga tsalle danki tunanin ki ciki ne da ummanki. Goya jaririyar ki ta yi ka tafi asibiti. Amma ta shayar da ita. Nabila ta ce ai madara aka dinga ba wa jaririya har ta girma. Yau wato ke kuma Aisha da ke haihuwar gaske ta yi. Nonanta kika sha Nabila ta yayi ki kin ga har yanzu umman ki ce. Ita kuma Nazi'a bayan ta ci sauƙi wata 3 ta kara kacal a duniya. Aisha umma Allah ya mata rasuwa. Daga lokacin rainon Nazi'a ya da wajen ki kacukan kuma 'yan uwana da dangin Aisha wasu sun sani Nazi'a ba 'yar mu bace. Nabila tana shesheka ta ce abba na tuna da na dinga tambayar ka da umma da na ga cikin umma ta yi kuma sai girma yake. Abu ya ce haka ne sai muke ce miki ai sai a hankali yake matsewa. Har kina cewa anti anti kawarku kuwa ita tana haihuwa babu ciki ya motsi. Idan za ki tuna Nabila in dai kika min abin alkawari ina yawan yabanki ina baki labarin yadda aka haife ki a gabana har ki dinga murna kina kore. Ina yi ne kawai don kar wata rana ki tsinci zancen a wajen dangina ko da Aisha ki ji wani abu, shi yasa nake yawan baki labari mu yi ta shirme.
To yan uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam.